Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 28. Muryar ta jiya da kido don kunnanta. Yaushe zaki gama period? Gaban ta yi mugun faɗuwa, ta ajiye kwaf ɗin shayin da ke hannunta ba tare ta kalle sa ba. A hankali ta ce, "Ai ban daɗe da farawa ba." Ya ce, "Yau kwana 4 da farawanki." Da kyar ta take ta ce, "A'a, 3 ne. Ranar farkon ai bana yi sosai." Ya ce, "Saura kwana nawa ki gama kenan?" Sosai gaban ta ya buga. Ta sunkuyar da kanta cike da ƙarfin hali ta ce, "Gilan nan da kwana 3 ko 4." Jin bai ce komai ba, ta ɗaga kai a ɗan tsorace ta kalle sa. Ta kallon ta yake ba ko kiftawa. Sauke idan da ta yi tana wasa da ƙaramin cokalin da ke cikin mug ɗin shayinta. Ya ɗauke shayin ya mai gefe. Ta ga ya kai hannu kafaɗarta, zai sauke siririn hannun rigar da ke jikinta. Sosai hankalinta ya tashi, amma bata ce masa komai ba, gabanta na ci gaba da faɗuwa. Ya sauke rigar gaba ɗaya yana kallon ƙirjinta tsirara. Hawaye ne ya cika idanta, ta ƙi yadda su haɗa ido. Can dai ta yi ƙarfin hali, muryar tana rawa ta ce, "To baka sha shayin ka ba zai huce." Ya ƙasa da murya ya ce, "Wa'annan zan sha." Mummy ce tsaye a falo tana kallon Mima da ke rusa kukan bakin ciki uwa ɗaya yarinya, ga trolley ɗinta a gefenta. Bacin rai ne ƙarar kwance a fuskar Momi da idanuwanta suka kankance tana huci. Mai aikin gidan ce ta shigo falon riƙe da bowl ɗin pepper soup ɗin da ta yi wa Momi. Cikin ladabi ta rasana ta ce, "Hajiya, ga farfesun nan ya kammala." A fusace Momi ta figi throw pillow ta jefa mata ta ce, "Don ubanki wuce ki ban waje ki da farfesun. Ba ki ga magana nake yi ba ne? Za ki shigo min falo kai tsaye? Yau ga jahilan mata kai." A tsorace mai aikin ta juya da sauri ta bar falon ta koma kicin ta kullo ƙofar. Momi ta ce, "Na kusa daina ɗaukan tsinannin masu aikin nan. Dan sun ishe ni haka kuma. Na kori waccan shege da ta shigo min falo da ƴan uwan Alhaji da suka zo daga ƙauye babu izini. Yanzu kuma an kawo min wannan jakar da ko kwana 2 ba ta yi ba, ta fara nuna halayyar dabbobi." Ita dai Mima kuka kawai take yi tana fyace hancinta da hankacin. Tsabar kuka idan ta hasan sun timi. Mummy ta ƙara kankance idanuwanta tana kallon Mima, ta ce, "Shi Abdullahi ne miki haka, Mima?" Mima ta haɗe wani abu da ya tokare mata wuya da bakin ciki. Ta ce, "Momi, da kin ga tijarar da Abdullahi mun akan yarinyar nan ko?" Ki bari kawai Momi. Momi, kare ba zai ci abin da Abdullahi ya min ba. Bayan zaki da cin mutunci wai ni ya kora a gidansa. Kora irin ta wulakanci. Momi ta zauna akan kujera cikin rashin yadda. Duk da esin da ke aiki a falon sai zuba take yi. Dama ga ta narkekiya. Tana gyara zama ta ce, "Ko dai ya sha wani abu ne Mima?" Cikin rawar murya Mima ta ce, "Babu abin da ya sha wallahi Momi. Dan lafiyan Allah ya ɗauko na a airport muna ta hira. Tare fa da ni da aka yi tracking ɗin yarinyar nan. Tunda akwai wani tsohon saurayi na wanda aikinsa kenan. Amma wai yau akan ta Abdullah zai min irin wannan tijara haka tun ba a je ko ina ba. Duka daga fa yau kwanan ta 4 da shiga hannunsa, amma ya rufe ido ya zazzage ni ya ci min mutunci ya kore ni." Mummy ta yi wani murmushin takaici tana girgiza kafa ta ce, "Kin ga abin da nake ta gudu kika kasa ganewa kenan aiko? Dama an ce duk abin da babba ya hango yaro ko uban me zai hau ba zai taɓa hangowa ba wallahi. Ba ya kwana da ita ba? Dole kiga abin da ya fi haka ai. Babu yanda ban yi in lalata batun auren nan ya haƙura ba, amma san Mima kika ki bani haɗin kai. Kika koma bayan Abdallah. Har da bin wasu malaman ki da ba su taka kara sun karya ba, duk dan yarinyar ta shigo hannunsa. To ai ta shigo, kuma kin ga abin da ya biyo baya daga shigowar ta. To wallahi zai kai ya kawo wata rana Abdallah ya ce bai san mu ba akan yarinyar nan. Ni na haife su ba wani ya haifan min shi ba, sai na san abin da zai iya aikatawa." Mima ta dinga kallon Momi babu ko kiftawa. Dan ita sai yanzu ta ƙara fahimtar dalilin Abdul ne mata irin wannan mugun tijara akan yarinyar da yake ta ikirarin zai koya mata lesson idan ta shigo hannunsa. Sai ko ya kwana da ita. Dole ya birkice haka ya haukace kanta. Dama buzaye da aka sani da mugayen asiri. Mima ta yi wani murmushin takaici ta ce, "To ko yanda ne ruwa ni tsaki har sai da yarinyar nan ta shiga hannunsa. To haka zan yi har sai ya rabu da ita a kwanan nan ko ba da jimawa ba." Mummy ta kwaɗo ma sabuwar mai aikin ta kira. Matar ta taho a guje har sai da santsin tiles ya kwashe ta saboda ruwan da ke kafarta. Sai ga ta a ƙasa tim. A fusace Mummy ta ce, "Wallahi tallahi kika kuskure kika illata min tiles sai na cire a cikin kuɗin albashinki. Yau na ga 'yar iskan mata kawai. Kullum na kira ki sai kin azabta min da tiles saboda ƙauyanci. Wannan wace irin mata ce Adama ta kawo min haka da sunan mai aiki?" Har ƙasa mai aikin ta zube tana ba Mummy haƙuri. Cikin tsawa Mummy ta ce, "Mi ko min wayata da Allah, ki fita ki ba mu waje, 'yar ƙauyen banza." Mai aikin ta kalli wayar da ke kan center table dab da inda Mummy ke zaune. Ta ƙarasa da sauri ta ɗau wayar ta miƙa wa Momi. Momi ta warce. Mai aikin ta bar falon. Momi ta miƙa wa Mima wayar ta ce, "Dubo min namba Godiya, glasses ɗina yana ɗaki." Mima ta amshi wayar ta dubo lamba aminiyar Momi, sannan ta yi dialing ta miƙa mata. A kashe suka ji wayar, Momi ta ce, "Ta yi tafiya mai muhimmanci kenan. Bari zuwa anjima in sake kiranta." Mima da kanta ya gama kullewa ta ce, "Tabɗe jam. Lalle na yi babban kuskuren da ban taɓa yin irinsa ba Momi."
Sai ma kin ga kayan da yake jikinta da na je gidan. Tana kicin tana soye-soye. Momi dai ta yi shiru tana girgiza kafa don bakin ciki da takaici. Can ta ce, "Da komai gyale da jaka a ɗaki, ina zaman zama na kin janyo min kashe kuɗin da ban tsara ba Mima. Duk ke kika ja min wannan masifa da kika ƙi jin magana ta wallahi. In haɗa iri da matsiyata akan wani dalili? A farko dai na haƙura na zuba masa ido da ya ƙi jin magana ta, amma yanzu ko wallahi sai ya rabu da yarinyar nan. Babu dalilin da zai saka in haɗa zuri'a da ita. Ga kuma rashin adalcin da aka yi ma Alhaji, ga asara ga biyan tara." Tashi Mima ta yi ta tafi ɗauko ma Momi gilas da handbag ɗinta. Duk tsawon wannan lokacin ita ke shiga malamai don Khalisat ta shiga hannun Abdul. Momi ko binta kanta ba ta yi, tunda dama ba san auren take ba. Momi na ficewa daga gidan da direba ɗinta, Mima ta tafi ɗakinta da wayarta, ta yi dialing lambar malamin da ta sa yi mata aiki. Rintse ido Khalisat ta yi bayan ta ji duk maganganun da Abdul ya yi, yana rungume da ita saman gadonsa, kamar zai maida ta jikinsa. 8 ta wuce na dare. Jin ta ki cewa komai, a hankali ya ce, "Khalisat." Buɗe idon ta yi, wasu hawaye masu zafi suka sulalo a fuskarta ta ce, "Mm." Ya ce, "Say something." Still da shiru, hawaye na zuba a idanta. Dan bata ma san me za ta ce masa ba a wannan lokacin. Ya dago kanta yana kallanta, ya kasa da murya ya ce, "Say something please." Da kyar muryar ta na rawa ta ce, "Ban san me zan ce ba." Ya ce, "Say something." Sheshshekar kuka ta fara yi masa, tana jin zafi a zuciyarta. Me kuma yake son ta ce masa? Tunda ya ce ba zai taɓa rabuwa da ita ba ko me zai faru. Abin nufi kenan dole ko tana so ko ba ta so haka za ta ci gaba da rayuwa da shi a matsayin mijinta. So me yake son ta ce? Dare yake da kyar Hassan na murya tana rawa ta ce, "Kawai alfarma ɗaya zan nema a wajenka." Murya can ƙasa ya ce, "Faɗin na jinki Khalisat." Ta yi ƙarfin halin cewa, "Ba na son ka cutar da kowa saboda ni." Kasa ci gaba ta yi tana kuka a hankali, ya dinga kallanta, dan sarai ya san suwa take nufi. A hankali ya ce, "Oh, kina nufin bodyguards ɗinki da suka kai ni ƙara?" Ita dai kuka kawai take. Ya ɗan yi wani murmushi ya ce, "Ba na jin cewa zan rabu da su. Su suke kutse a cikin al'amurana. Ba su baki labarin harbin da aka wanda ke da alaƙa da su ba? Ina nufin Salim?" Kalisa ta ɗaga kai da sauri ta kalle sa, hawaye na sauka a idonta gabanta na faɗuwa. Lokaci ɗaya ta tuna sanda Anti Farida ke sanar mata, Eji ya ce mata an harba wani abokinsa a Kano. Yana wani murmushi ya ce, "To su ma ana nan ana targeting ɗinsu. Amma in kin je in ƙyale su, zan iya ƙyale su bisa sharaɗi guda biyu." Khalisat da kallonsa kawai take yi ta kasa cewa komai, duk jikinta yayi sanyi. Ya ce na farko shine, za ki magana ta waya da su, ki gaya musu ke za ki zauna da mijinki, su fita daga cikin lamarin nan. Sannan ki gaya musu su janye ƙarar da suka kai kotu. Bata san sanda ta fashe da matsanancin kuka ba, ya dinga kallanta sai kuma ya murmushi ya ce, "Ba za ki ba kenan." Muryar tana rawa ta ce, "Ban ce ba zan yi ba." Wai sai ya ɗauko ya mika mata yana kallanta. Da kyar ta ce, "Ba ni da nan ban ai." Ya ce, "Amma antinki na da shi ai. Ki kira ta sai ta turo miki da namba." Ta girgiza masa kai. Tana ji kamar numfashinta zai ɗauke saboda rikicewar da ta yi. Bayan ya faɗi sharaɗinsa. Cikin kuka ta ce, "Ba ni da nambar da aka." Ya ce, "Ni ina da shi. Zan baki yanzu sai ki gaya mata. Sai ki gaya mata ta turo miki lambar ɗaya daga cikinsu. Sannan ina mai gargaɗin ki kada ki kuskura ki ce mata komai. Nan ba kawai zaki tambaya ta turo miki." Ta fashe masa da kuka sosai da ce, "Me yasa kake yi min haka ne ya Abdul?" Ya ce, "Okay. To zan rama, kuma babu wanda ya sai dakatar da ni, na yi miki wannan alƙawarin. Shi abokinsa da aka harba ai yayi rai, su ma ina fatan su yi rai." Tana kuka sosai ta ce, "No please." Wai ya ɗauka ya dialing namba ɗin Anti Farida. Yana fara ringing ya miƙa mata yana kallanta. Har Anti Farida ta ɗaga kiran, Khalisat bata amshi wayar da Abdul yake miƙa mata ba. Hawaye yana zuba a idonta. Lokaci ɗaya ya haɗe rai yana mata wani irin kallo. Babu shiri ta amshi wayar hannunta yana rawa. A sanye ta ce, "Anti." Cikin rikicewa Anti Farida ta ce, "Khalisat." Khalisat ta sauke idon da ta yi shiru, hankali tashi Anti Farida ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalisat kina ji na? Dan Allah ki magana. Hello Khalisat." Khalisat ta kasa ce mata komai, hawaye masu zafi na sauka a idanta. Iris ya rage da fashe mata da matsanancin kuka a wannan lokacin. Abdul fiske waye a hannunta, ya katse yana mata wani mugun kallon da ya tsorata ta sosai. Ya ce, "Kina wasa da ni ko?" Ta fashe masa da kukan da take dannewa, tana girgiza masa kai. A fusace ce, "Okay, shikenan. Tunda abin da kika zaɓa musu kenan. To ina mai tabbatar miki zan aikata haka nan ba da jimawa ba kuwa. Sannan bayan na yi zan sanar miki. Dan ba da imanin ƙyale duk wani mahalukin da ya ce zai shiga hurumina. Ban damu da tura mutum kushewa ba. Sannan ki sani, sai na koya musu darasi yanda ko a rayuwarsu ta gaba ba za su ƙara shishigi akan abin da bai shafe su ba. In kina tunanin cika baki nake yi za ki gani. Ba abin da ya dame ni." Khalisat ta girgiza masa kai cikin ƙarfin hali ta ce, Duk ba sai ka musu komai ba, zan yi abin da ka ce. Wai ta amsa a hannunsa, ta cire a flight mode ɗin da ya saka, sannan ta sake dialing number Anti Farida. Yana fara ringing Anti Farida ta daga da sauri ta ce, "Khalisat, kina ji na Khalisat? Hello Khalisat." Ta dake ta haɗiye sauran kukan da cike da ƙarfin hali ta ce, "Na'am anti." Cikin tashin hankali Anti Farida ta ce, "Kina ina Khalisat?" A hankali Khalisat ta ɗaga kai ta kalli Abdul. Ta ga wani murtuke fuska, yana kallon ta kamar bai taɓa fara'a ba a rayuwarsa. Ta sunkuyar da kanta, wasu sababbin hawaye na zubo mata. Cikin sanyi murya ta ce, "Anti, namban Ahmad zaki turo min yanzu please." Anti Farida da duk ta ruɗe ta ce, "Ahmad kuma Kalisa? Wane ne Ahmad? Kina ina ne yanzu?" Shi da Abdul wani mugun kallo kawai yake aika mata. Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Anti, namban Junaid zaki turo min." Da sauri Anti Farida ta ce, "To, bari in turo miki yanzu nan." Katse kiran Anti Farida ta yi, cikin rawar jiki ta tura maka Kalisar nambar AJ. Namban na shigowa Abdul ya amshe wayar a hannunta, yana kallon lambar na kusan sakanni 5. Can yi wani murmushi ya mayar mata da wayar. Cike da isa ya ce, "Kira sake gaya masa abin da na saka ki." Ya ɗauke ta kusan sakan 30 kafin ta iya dialing lambar AJ. Shi ma saboda irin kallon da Abdul yake mata ne. Shi ma saboda irin kallon da Abdul yake mata ne, exactly irin kallon da yake mata in zai gaura mata mari. Cikin muryarsa da ke tsorata ta ji ya ce, "Kika kuskura kika yi magana da wata muryar da ba normal voice ɗinki ba, za ki sha mamaki wallahi. Yana ɗauka kai tsaye ki tafi ki gaya masa abin da na saka ki. Kar ki bashi damar da zai ce miki wani abu. Ki tafi kawai kai tsaye ki gaya masa kin haƙura, za ki zauna da mijinki. Kin ji me na ce miki?" Ita dai bata ce masa komai ba, hawayen takaici na zuba a idanta. Sai da kiran ya kusa katsewa AJ ya daga. Ta ɗan kalli Abdul da bai fasa mata wani irin kallo ba. Da kyar ta daure ta ce, "Hello, good evening." Miƙewa AJ ji muryarta. Bata jira ya gama processing ba, ta ci gaba a hankali. Ta ce, "Dama ina son in ce maka ni na haƙura zan zauna da mijina. Kuma na gode da duk abin da kai min kai da yaya Jawad. Na gode sosai." AJ ya juya ya kalli da shigowarsa ɗakin kenan. Kamar mai irga kalamansa ya ce, "Me kika ce?" Yana faɗin haka ya saka wayar a handsfree, sannan ya nufi Jawad yana kallon sa. Kalisa ta kalli Abdul, sai kuma ta sunkuyar da kanta ta ce, "Cewa ne ni na haƙura yanzu, zan zauna da mijina, kuma na gode da abubuwan da kuka yi min." Wasu sababbin hawaye suka hau zare a fuskarta, tana ji kamar ta fashe da kukan da ke cinta. Abdul ya fuske wayar daga hannunta, ya katse sannan ya kashe wayar gaba ɗaya. AJ ya kalli da ya kasa magana saboda tsaban mamaki. Lokaci ɗaya jefar da wayarsa saman gado, cikin nutsuwa ya ce, "Na yi da na sanin ɓata lokaci na akan yarinyar nan. Na yi da na sanin ɓata lokaci na." Jiya ma rasa me zai ce, yana tafiya a hankali ya karasa gaban wundan ɗakin. Yana kallon AJ da yake tafasa ta ciki. A hankali ya ce, "Look AJ." Kamar ba daga zuciyarta take maganan nan ba. Saka ta yi ta faɗa haka. Please mi mata uzuri. Tilasta ta yi ta faɗa duk abin da ta faɗa. Ba mu san halin da take ciki ba, mi mata uzuri please. AJ ya masa wani kallo ya ce, "Billah na cire hannuna a lamarinta. Ka ji na rantse ji. Ba abin da zan kuma yi da case ɗin nan. Dama duk abin da ne saboda tausayawa ne ba don ita ba. Ko kashe ta yake ya kamata ta gaya mana haka? Mu za ta ɗauka ba a bakin komai ba? Baya ga haka da ƙarfin gwiwa da take faɗa abin da ta faɗa, ko ka ga ya kamata tilasta ta aka yi ta faɗa. Gobe da sanyin safiya zan bar garin nan. Na ɓata lokaci na kawai a banza akan wannan shashashen yarinyar. Dan ta ga mun kaskantar da kanmu akan ta ne shi ya saka ta ɗauke mu a banza." Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Jiya limshe ido ya buɗe dan bai san me zai sake ce masa ba da zai saka ya saurare sa. Kuma tun da ya rantse magana ta ƙare, ya zare hannunsa kenan, babu abin da zai sa ya sake involving kansa. Zaunawa ya a gefen gado ya dafe kansa da ya ji ya yi masa nauyi. Lokaci ɗaya na sauke wata ajiyar zuciya. Kalmomin Kalisat ne suka ringa dawo masa a kai. Gaba ɗaya bai ji daɗi ba. Shi ma bai ji daɗi ba, amma can ƙasan zuciyarsa tausayinta ne ya mamaye sa. Ya kuma yi mata uzuri. Ya rasa menene ya saka ya shiga yanayin da ya shiga a wannan lokaci. Da kyar dai daga ƙarshe ya miƙe ya fita daga ɗakin yana tafiya a hankali. Dan ranar nan Kalisat ba ta yi baccin awa 2 ba cikakke. Da bacci ɓarawo ya sace ta za ta farka a firgice. Bata taɓa jin abu ya tsaya mata a rai irin abin da Abdul ya saka ta yi wasu housemate ɗinta ba. Abin ya tsaya mata. Gashi ko ɗigon hawaye ya ƙi fita daga idanta. Zuciyarta ta yi mata nauyi. Amma tana da zaɓi? In ba ta yi haka bai wasu housemate ɗinta mugun abu, ai ba za ta taɓa yafe ma kanta ba. Tunda har yake ikirarin bashi da imani, babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Ta san kuma sarai zai iya aikatawa ɗin. Tunanin sabuwar rayuwar da take ƙoƙarin faɗawa take. Shin za ta iya ci gaba da rayuwa ko ƙarshen ta kenan? A ranta ta ji ilan lokacin mutuwarta ne yake tunkaro ta. Sai a sannan ta ji hawaye masu zafi a karo na farko a idanta.
Ta kai hannu a hankali tana sharewa. Ta juya tana kallon Abdul da ke baccinsa hankali kwance. Daidai nan alarm ɗin wayarsa ya kaɗa. Ta juya da sauri ta yi bakin ɗinsa, tana goge hawayen da ya fara zubo mata sosai. Bayan wasu 'yan sakanni ta ji alamar ya tashi yana karanto addu'ar tashi daga bacci. Ita dai hawaye kawai take. Sai da ta ji yayi sallah ya fita daga ɗakin, sannan ta miƙe zaune tana kuka a hankali. Nene ta buɗe hannu tana kallon sa'an ta Farida cikin nutsuwa ta ce, "To kun ga ai ba za mu shiga hurumin Allah ba. Ko akwai mai tsaurin idon da zai shiga a cikin ku? Allah Ubangiji ne kaɗai ya san dalilin da ya maida ta hannun mijinta cikin ruwan sanyi babu tashin hankali. To dan me za mu shiga hurumin da ba namu ba? A gaskiya ban da ni, tunda ni dai na san wane ne Allah. Kuma shi kaɗai ya san hikimarsa da yin hakan. Da ya san Kalisa za ta cuta hannun Audul, da ba zai fara ba sa a sungume ta ba, dan ba mu fisa sani ba. Ko ba komai ɗana zai samu kwanciyar hankali ya ci gaba da sabgogin rayuwarsa kamar kowane ɗan adam. Mu mun yadda da kaddara mummuna ko kyakkyawa, tunda mu musulmai ne. Kuma duk abin da Allah ya mu ɗin banza za mu ce dan me? Domin haka nake cewa Allah ya bata zaman lafiya da mijinta. Dan halayyarsa da yake yi mara kyau, Allah ya gyara sai ya daina. Ai babu wanda bai da taɓa wani mugun abu a rayuwar nan. In sun dawo Kano mu kuma sai mu je ganin ɗaki mu sa albarka. Duk sanda ya barta ta zo ta gaida mu a Mariri sai ta zo bakinta alaikum. Shi kuma Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan a duniya." Wani irin kallo an tafari da ke manini, zuciya tana ta farfasa. Umma dai kanta na sunkuye bata ce komai ba, amma ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Mama Zubaida ta ce, "Amma dai ne na ai ya kamata a bibiyi halin da take ciki. An taɓa tarewa haka kawai a zo a sungumi yarinya a mota da asuba? Ba san ko shi ɗin ne ba ko ba shi ba, amma duk a rasa mai bibiya hakan? Wannan ai abin dubawa ne. Tunda mu dai har yanzu bai ce mana shi ya ɗauke ta ba." Nene ta ce, "To ya bakin ciki. Shi ɗin ne ya sungume ta ba kowa ba, aniyar ki ta biki. Kuma ai halaliyar sa ya sunguma ba wata ba. Duk wanda ya sake cewa zai ba da shawara a wannan lamarin, idan ban sa Ali ya sallame ta ba shegiya uwata da ubana suka haife ni. Kwata kwata ba kwa neman maɗana sauƙi rayuwar nan? Burin ku kawai tashin hankali ya kashe Ali ku huta, ni kuma in shiga uku? Ita uwar da ta tsugunna ta haifi yarinya ba ta da bakin magana, sai ke mai baki kamar na dorinar ruwa." Miƙewa Mama Zubaida ta yi ta shige ɗakin ta. Mama ce ta taɓe baki ta ce, "To, Allah ya kyauta. In ya dawo mana da gawar ta ai sai mu zauna mu yi zaman makoki, ba shi kenan ba?" Nene ta ce, "Sai da kika gawar ƴarki Labiba amma ba Kalisa ba. Kuma bakin cikin da kuka kasa ɓoyewa ne zai kashe ku ke da Zubaida." Miƙewa Umma da ya hawaye cike da idan da ta shiga ɗakin ta. Nene ta taɓe baki ta miƙe tana kallon Anti Farida ta ce, "In Ali ya dawo ki ce masa na ce ya zo ya amshi tuwo da miyar taushe zan ajiye masa. Wallahi wata guda zan yi ina yi masa girki ya murmuro." Da gaga ta fice daga gidan. Anti Farida ta yi tagumi hawaye na cike da idanta. Mima ta shigo falon Momi ta zauna tana ɗan murmushi, ta jira har Momi ta gama yadda take da aminiyar ta godiya. Sannan ta ce, "Momi, na same su a waya." Da sauri Momi ta ce, "Ya ɗaga kuma?" Mima ta ce, "Eh, ya ɗaga bayan ya ga text ɗin da na tura masa kenan." Momi na gyara zama ta ce, "To, alhamdulillah, na gode ma Allah. Sai ya ce miki me?" Mima ta ce, "Ke ma kin san dole zai taho ai. Amma tsoro na ɗaya kada ya kira Daddy kuma ya ɗaga waya ya ce masa ba haka ba." Momi ta yi wani murmushi ta ce, "Ba zai ɗaga ba, tunda na riga na gaya masa abin da yake faruwa ai." Mima ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah. In ya samu flight yau za mu iya ganin sa a gidan nan." Momi ta ce, "Me zai hana ya samu jirgi? Ai da sauran lokaci dole zai samu." Mai aikin Momi ce ta yi sallama tana makale jikin ƙofar falo. Duk da buɗe yake amma bata shiga ba. Hannunta riƙe da tire mai ɗauke da plate ɗin gasasshen kaza da lemon kwali biyu. Mima ce ta amsa sannan tana mata wani kallo ta ce, "Tunda kika ga ƙofa buɗe ba sai ki shigo ba? Kin wani raɓe a jikin ƙofa kamar munafuka? Dan Allah ki daina wannan ƙauyancin, yana damun mu a gidan nan." Mummy ta haɗe rai tana kallon ta har ta ƙaraso ta ajiye plate ɗin. Cikin ladabi ta ce, "Ga kazar ta kammala, Hajiya." Mummy ta ce, "Kalar hijabin nan naki na ɗaga min hankali a gidan nan. Kar ki sake saka min shi. In yarwa zaki to ki yar, bana son shi kwata-kwata, yayi kalar talauci." Mai aikin ta dukar da kai ta ce, "To Hajiya, insha Allah ba zan sake saka shi ba, ki yi haƙuri." Fita ta daga falon da sauri, Mummy ta ɗau plate ɗin tulin kazar da ta ajiye mata, ta fara ci tana cewa, "Ai da tun da aka ce min zai taho da ita hankali na ya kwanta. Dan da ma taho da ita shine mai wuyan." Mima ta yi murmushi, ita ma ta ɗau yankan kaza ɗaya tana ci, ta ce, "I trust you, Mommy." Kalisa ta saka hijab ɗinta har ƙasa, tana harhaɗa wasu daga cikin ƙananan kayan da ke closet ɗin ɗakin, kamar yadda Abdul ya umarce ta ta yi. Cikin kula take aikin don ta yi nisa a tunanin da take. Buɗe ƙofar ɗakin yayi ya shigo. Ita dai bata juya ba, tana ci gaba da abin da ya saka ta. Ya ƙarasa har bayan ta ya tsaya, ta ƙi juyowa gaban tana faɗuwa. Juyo da ita yana kallon ta, ta sunkuyar da kanta, ya ce, "Me saka ba kya son ki saki ranki har yanzu?"
Ko da yaushe cikin damuwa. A hankali ta ɗaga kanta ta kalle sa, amma bata ce komai ba. Ya ce, "Kin gama haɗa kayan ne?" Girgiza masa kai ta yi, ya ce, "To, gama." Ta juya ta ci gaba da abin da take yi. Shi dai yana tsaye yana kallon ta. Ba ta ɗauko a ƙarshe za ta saka cikin ƙaramin trolley ɗin, ya ce, "Me zaki da wannan? Ba yau zaki gama ba?" Ta ƙi kallon sa, zuciya tana bugawa ta ce, "Amma ban gama ba eh." Bata jira me zai ce ba ta saka a akwatin, sannan ta kulle ta miƙe tsaye. Kamo hannun ta biyu yayi yana kallon cikin idanta, yana magana a hankali ya ce, "Ki min alƙawarin ba za ki wani shirme ba har mu isa Kano." Kalisa ta rasa dalilin da hawaye ya cika idanta, shi dai kallon ta kawai yake yi. Bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "In kika yi wani shirme, za ki yi matuƙan mamakin abin da zan yi. Na yi miki alƙawari." Da kyar ta ce, "To, amma please ina son in yi waya da Safiya, na yi missing ɗinta." Ya ce, "Ba za ki waya da Safiyan ba, amma idan muka isa Kano zan fara kai ki gidan ku ki gaishe su, sannan mu tafi gidanmu." Ita dai bata ce komai ba, hawaye na zuba a idanta. A haka suka bar gidan zuwa airport, tun da yana da hoton national ID card ɗinta a wayarsa. Da yamma suka sauka a garin Kano, direba ɗin gidansa har ya iso airport ɗin yana jiransa. Direba ya buɗe ma Khalisat backseat bayan ya gaishe ta, kanta a ƙasa ta shiga motar. Kana ganin ta kasan tana cikin damuwa sosai, gashi ta ƙara zabkewa gaba ɗaya. Abdul ya shiga ta ɗaya side ɗin, sannan direban ya shiga mota ya tada, suka bar airport ɗin. Sai bayan da suka fita daga cikin airport, Abdul ya gaya ma direban inda zai fara kai su. Sun yi nisa sosai da tafiyar. Abdul ya juya ya kalli Khalisat da ta yi nisa cikin tunanin da take. Hannun da ya saka cikin nasa, wanda hakan ya dawo da ita hayyacinta, ta ɗan kalle sa. Ya ƙasa da murya ya ce, "Yunwa kike ji?" Girgiza masa kai ta yi, ya jawo ta zuwa jikinsa yana kallon ta. Ita dai bata ce masa komai ba, zuciyarta na bugawa. A haka suka isa Mariri wajen ƙarfe 5:30 na yamma. Direban na fakin daga ɗaya ɓangaren gidan su Khalisat, Abdul ya buɗe motar ya sauka. Jiki a sanye Khalisat ta sauka daga motar. Ta ma rasa ko farin ciki za ta yi ko aka san haka ganin ta a ƙofar gidansu. Abdul ya fita da kallo har ta shiga cikin gidan, sai a sannan hawaye suka cicciko mata ido. Nur ce ta fara hango ta tana hura gawayi, ta taso da gudu ta rungume ta. Sai a sannan sauran 'yan gidan duk suka juya suna kallon Khalisat. Umma da ke zaune a bakin ƙofar ɗakin ta, ita ma ta dinga kallon ta. Mama Zubaida da Mama ta suka taɓe baki suna kallon juna. Anti Farida da ke gyara ɗakin Umma ta fito da sauri jin sunan wanda Nura ta kira. Khalisat ta tafi ta rungume ta, ta fashe da matsanancin kuka. Farin ciki wajen Anti Farida ba a cewa komai. Dan duk tunaninsa su AJ ne suka dawo da ita gida. Sallama Abdul ya saka duk suka juya suna kallon hanyar shigowa gidan da mamaki. Nan da nan fara Anti Farida ta ɓace. Su Mama ne kawai suka amsa masa sallama. Ya ƙaraso cikin compound ɗin. Anti Farida ta saki Khalisat ta tafi ta zauna kusa da Umma, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Mama Zubaida ta miƙe da sauri ta shimfiɗa masa tabarma. Ita ma Mama tana masa sanda zuwa. Ya zauna kan tabarma yana kallon Umma ya gaishe ta. Umma ta amsa ta ce, "Sanda zuwa." Anti Farida ta miƙe ta shige ɗakin Umma. Abdul ya gaida su Mama Zubaida da ke ta washe baki, duk suka amsa da fara'a. Ita dai Khalisat na durƙushe kusa da Umma kanta a ƙasa. Abdul ya kalli Umma ya ce, "Baba baya nan ne?" Ta yi ƙarfin halin cewa, "Eh, bai dawo ba." Ko rufe bakinta ba ta yi ba sai ga Malam Ali ya shigo gidan da rabin buhun dankalin Hausa a hannunsa. Ajiyewa ya ganin Abdul da Khalisat ya ce, "A'a, ikon Allah. Baki muka yi yau a gidan?" Abdul ya tashi ya tafi har inda Malam Ali yake tsaye ya gaishe sa. Malam Ali ya amsa yana kama kame. Ya tafi da sauri ya ɗauko tabarma ya ƙara shimfiɗa ma Abdul ya ce, "Yi zaman ka a nan. Bari zubo mana ruwa a buta, lokacin magariba ya yi." Da sauri ya tafi ya ɗauko butoci guda biyu. Ya tafi zai ɗebo ruwa. Umma ta miƙe ta shige ɗakinta, Khalisat ta bi bayanta. Ni ce ta shigo gidan da sallama ta ce, "Allah mai hikima. Sannan ku da zuwa, Abdul." Abdul ya gaishe ta, ta jawo kujera ta zauna tana facing ɗinsa ta ce, "Lafiya lau wallahi, ya iyayen naka?" Ina ƙoƙarin ɗaura sanwa kenan sai ga wani almajiri da gudu ya zo ya sanar min, ai kun zo. Ka san ɗan albarka ne almajirin nan. Duk wani abu da yake faruwa a gidan Ali kamar iftawa ido yake ruguwa ya sanar min. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 29. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.